أسر أيامي إلي يوم أصبح وليس في شيء. وقال الحسن البصري رحمه الله سبحانه وتعالى: إن من ضعف يقينك بما في يدك أوثق منك بما في يد الله عز وجل. أيها الإخوة الأفاضل، من أهم الطيبة قال تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. ومن فواعد القناعة شكر المنعم، فمن قنع برزقه شكر الله عليه، ومن تقال له قصر في الشكر. ومن فوائدها الفلاح والبشر للقانع. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفلح من أسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما آتاه. أخرجه مسلم. ومن فوائدها الوقاية من الذنوب التي تفتك بالقلب وتلحق الحسنات كالحسد والغيبة والكذب وغيرها. قال ابن مسعود رضي الله عنه: اليقين ألا ترضي الناس بسخط الله، ولا تحمد أحدا على رزق الله، ولا تلم أحد لم يؤتك الله عز وجل. بارك الله لي ولكم في هذه كتابه الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتب علينا يا ربنا إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, wadda ma a wannan mako tana magana ne akan abin da ya shafi kana'a. Me yake nufi da kana'a? Shine iya abin da Allah ta'ala ya baka ka wadatu da shi, ka wadatu da iya kuma ya samu aminci da nutsuwa a duniya da lahira. Dan yana da cikin fa'idodin kana'a shine tana ƙara bawa imani ta hanyar da za ta cika zuciyar bawa da imani da kuma yarda da Allah, da kuma jin cewa bawa ya gamsu da abin da Allah ta'ala ya ɗauka ya bashi. Da haka duk wanda ya wadatu da iya arzikin da Allah ta'ala ya bashi, to wannan shi ake kira mumini, ko muminin wanda ya gamsu da irin abin da Allah maɗaukakin sarki ya bashi. Muminin da yake da ƙini tsakaninsa da Allah cewa lalle Allah tabaraka wa ta'ala shine mai azurtawa. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya raba rayuwar nan tsakanin bayi. Wani arzikinsa yana da yawa, wani arzikinsa tsaka-tsaki ne, wani arzikinsa kuma ƙasa-ƙasa ne. Amma duk wannan baya nuna daraja, baya nuna kima. Shi sallah da kansa ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya. Mu ne muka raba musu duniya. Kaga da shi, wani yana da ilimi kaza, wani bai da shi, wani yana da lafiya kaza, wani bai da shi. Za ga wannan duk Allah ne raba wannan. Sannan Allah ya ce wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Mu ne muka sa waɗansu suka fi waɗansu cikin daraja. Me yasa? Li yattakhidha ba'dahum ba'd sukhriya, dan sashe su riki sashe a matsayin horarru da za su ne su. Misali yanzu za a ce ko annabi kuɗin sa ɗaya ya kuɗin dan gobe, masan kawai zai kwashe ma. Zai zauna a primary karantar da duk wanda yake kuɗin dan ko ya karantar da mutane ba, abinda kai zai shi ne kawai. Kai mai arziki kaɗan da suka je ka masa aiki, shi ne abin da ya samu daga gare ka, shi kuma sai ya biya ka. Kaga sashin ku ya mori sashi. Amma ƙarshen ayar sallah ya ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un.
Rahamar Ubangijinka ta fi da mutane suke tarawa na duniya. Mana ka bautata wa Allah a yanayin da kake ciki, ka wadatu da arzikin da Allah ya baka, kuma yana da alamar cewa kai mai kana'a ne, ka ba ka zo na a'a in da yawa, in Allah ya so yana cin kaddara ka sai baka da yawa. Kar ka yadda baka nema. Cikakken tawakkali ga Allah shine ka nema kuma ka dogara ga Allah, shi zai baka. Kuma in ya baka gwargwadon yadda ya baka, to ka wadatu da shi. Kuma ka gane cewa duk abin da kake tunanin Allah ya baka, in ka raina, to wani kuma yana buƙatar wannan. In mai yiwa kai abin da kake rasawa shine abinci, to wani yana nan ya rasa hannayensa guda biyu, ya rasa kafafunsa guda biyu, yana gode Allah, yana rayuwa yana gode Allah. Shi ne yake cewa tawakkaltu fi rizqi ala Allah khaliqi, ya ce ni fa arziki na na dogara ne akan Allah wanda ya halicce ni. Wa aikantu anna Allah la budda raziki, kuma na yi yaqinin cewa ba makawa sai Allah ya azurta ni gwargwadon arzikin da Allah ya ga shine nawa. Ya raba arzikin bayi. A cikin irin wannan raba ga kuɗi a cikakken talaka, dan ga gane Allah ne yake. Za ga ya talaka, amma yaro ko ɗan ƙaninsa shi ya taso ya kuɗi ya saving gidan gaba ɗaya. To kaga wannan ana so a wadatu da wannan. Me fa'idar mu wadatu da abin da Allah ya ba mu? To shi za mu ji da yawa. Abu na farko, iya daga cikin abin da kana'a, wadatuwa da abin da Allah ya baka zai jama, shine zai jama rayuwa mai kyau, alhayatu tayyiba. Wani yana can yana rayuwa, kila kullum sai ya kashe 500,000, amma kai a gidanka kana kashe 20,000, ba wanda ya ji labari. Za a ganka fes fes, ka wanke yadinka ka fito, ka ci abin da ya sauka da gidanka, ka fita nema. To wannan zai sa kai rayuwa mai kyau, saboda baka damu da arzikin kowa ba, sannan wani baya gabanka. Shine Allah ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha, duk wanda ya aiki na gari, mace ne ko namiji, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa tsarkakakkiya ta jin daɗi, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Shi sa Abdullahi dan Abbas da Al-Hasan al-Basri suka fassara da hayatun tayyiba, suka fassara ta da al-qana'a, wadatuwa da abin da Allah ya baka. Ibn al-Jawzi yake cewa duk wanda ya wadatu da abin da Allah ya bashi, rayuwarsa za ta yi kyau. Amma duk wanda bai harin sai ya samu abin da ba shi Allah ya bashi ba, to wannan kuma dole rayuwarsa ta shiga cikin wahala, Allah ya tsare. Abu na biyu da wadatuwa da abin da Allah ya baka, ka gode wa Allah, zai ja ma godiyar Allah. Domin za ka ga cewa ai Allah bai ba wani kaza ba, amma kai ya baka. Allah bai ba wani kaza ba, amma kai ya baka. Shi yasa ake so in kana so ka samu kana'a, kullun ka ringa kallon na ƙasa da kai. Bai da kaza, bai da kaza, amma ni ina da kaza. La'alla kana cikin gidanka da iyalinka, amma kila abin rayuwa ne yake muku wahala. To wani abin rayuwar yana mai wahala ko bai da gidan. A cikin tashin hankalin neman kuɗin da zai biya, mafi kaskancin haya ma ya je ya biya, amma ba zai iya ba. Kuma wannan bai nuna Allah baya son shi ba, Allah yana son shi, amma Allah yana jarraba kowa da gwargwadon yadda Allah ya so. Iya daga cikin fa'idar kana'a shine busharar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce qad aflaha man aslam, duk wanda ya musulunta to wannan ya rabauta. Wa ruzika kafafan, aka azurta shi da nan abin da zai ishe shi. Gidansa yana buƙatar naira 5,000 kullum, kullum ya je kasuwa zai damu 5,000 ɗin, ba zai samu shi da ko bakwai walle ya aji, amma kullum a haka yake rayuwa. Allah ya azurta shi da wannan. Sannan kuma wa kanna'ahu Allahu bima ata, kuma Allah ya wadatar da shi ɗin nan da iya wannan abin da ya bashi. Baya zuwa yana roƙon mutane na miƙa hannu cewa a bashi, baya nema ta hanyar haram, baya roƙo, baya sace kuɗin gwamnati, baya algus a kasuwa, baya yin ba daidai ba. Kullum ƙoƙarinsa shine wannan abin ya ishe shi. To idan mun kalli hadisin Tirmidhi kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tuba liman hudiya ila islam, jin daɗi ya tabbata ga wanda aka shiryar da shi zuwa musulunci, wa ka'ishuhu kafafa, sannan rayuwarsa ta zama tsaka-tsaki, ba wani mugun modaci ba ne, amma ɗan abin da yake rayuwa da shi yana iya samu.
Sannan wa qani'a, kuma ya wadatu da haka. Haka ake so ka rayu. In wani ya je ya hau mota ta dubu ta miliyan 10, miliyan 20, kai kuma sai Allah ya hore ma mashin da zaka hau zuwa inda zaka je, to gode wa Allah. In wani Allah ya bashi mashin na miliyan 1, miliyan 1.500, kai kuma sai Allah ya hore ma kekenka da zaka ringa hawa, ka gode wa Allah. Idan wani an bashi keke na 50,000, na dubu kaza, kai kuma kullum Allah na, to gode wa Allah. Kuma karkare na wannan matsayin, don wani irin sa yake nema ya rasa. Iya daga cikin fa'ida ta ɗan adam ya wadatu da abin da Allah ya bashi shine ɗan adam zai tsira daga cututtukan da suke lalata zuciya, kamar hasada. Za ga wani na da shi, kai ta hasada, shine ni ma a zama ina da kaza, ina da kaza. Kaga kana neman yardar mutane a cikin saba ma Allah. Ya sa mutum ya je ya cuta a kasuwa, ya cinye haƙƙin wani, ya cinye haƙƙin wani dan yayi daidai da suwa ne. Wa ya gaya mu da abin duniya ake gasa? Ba da abin duniya ake gasa ba, ana gasa ne da ilimi da tsoron Allah. Nan ne in ka ga mutum ya fi ka ilimi, sai ka ƙoƙarin ka kamo shi. In ka ga mutum ya fi ka tsoron Allah, sai ka yi ƙoƙari ka kamo shi. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. A cikin wannan ne masu gasa suke gasa. Amma shi abun duniya Allah ya raba tun kana ciki, zai zo arzikin ka zai zo ma gwargwadon yadda Allah madaukin sarki ya tsara ma. Shi sa wani hadisi ne cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man asbaha minkum amina fi sirri, mu'afan fi jasadi, indahu qutu yawmi, faka'annama izat lahu ad-dunya bi hazafiriha. Cewa duk wanda a cikin koyi gari a cikin iyalinsa yana da aminci, ba wanda zai zo ya kawo mai mahari, mai bashi ba zai zo ya takura mai ba, wani ba zai zo ya uzura masa ba, yana walwala, yana zama a cikin gidansa da tsoron komai. Mu'afan fi jasadi, yana da lafiya a jikinsa. Inda qutu yawmi, sannan a wannan ranar yana da abin da zai ci iya na wannan ranar. Manzo Allah ya ce wannan kamar an tara mai duniya ne da dukkan sansanata. Mai wanda yake so shine ka wadatu da abin da Allah ya baka. Amma ni na da abincin kwana 10, amma zai je cuta a kasuwa. Yana da abincin shekara ɗaya, zai je a kuɗin gwamnati. Yana da abin da zai yi kaza, zai je cuta. Musamman ma tunda an fara samu wani daga cikin malamai da suke so su burge 'yan siyasa, wai suna cewa wai in ka zalunci al'umma, wai in ma mutum bai yafe ban ka je lahira sai Allah ya yafe ma. Wallahi Allah bai yafe ba. Allah bai taɓa yafe haƙƙin wani ba. Ka zalunci mutum, Allah zai yafe. Haka malamai suke faɗa. To Allah ba zai taɓa yafe haƙƙin wani ba. Wannan shine abin da malamai ka faɗa. Inda Allah ke yafe haƙƙin wani shine na ci kuɗinka, ina da nufin zan biya ka, Allah ya san a zuciyata ina so na biya ka. Allah Salma ya ce: man akhadha amwalan nas yuridu ada'aha adda Allahu anhu. Ka je ka karɓi dukiyar mutane a kasuwa, an baka kaya yanar ke ma kila ma wani ya gudu da kuɗin. Ka je ka yi rance ko ka yi ma ba bashin abinci, a zuciyarka so kake ka samu kuɗi ka biya. Allah ko dai Allah ya hore ma a duniya ka biya, ko kuma in ka yi ka kayi ba ka haka, sai Allah maɗaukin sarki ya yi mai, sai ya yafe ma shi, kuma sai ya biya shi da falalarsa. Amma ai ta kai da niyyar zaka biya abinci, ka karɓa da niyyar zaka biya kayan a kasuwa suka nake ma niyyar. Duk ya karɓa gabar hadisin ta biyu da niyyar ya cinye ko guri na biyu da Allah na iya yafe wani ya saka wancan bawan Allah, kamar yadda malamai suka faɗa, shine ka zo kayi cuta, kayi cuta, amma da ba sai ka ji wa'azi, sai iman ne zo ma, sai kai nadama, sai ka ji cewa ba za ka dawo zuwa ga wannan zunubin ba, kuma ka daina yi daga ranar. To ke gaban ka shine ka tuba saboda imanin da kai, kuma ka mayar musu da kayan su. Ka tuba, kayi kayi ka samu kayan nan ka biya, ka kasa har adali ya zo riske ka, to a nan Allah Tabaraka wa ta'ala na iya ya yafi ma shi kuma ya saka masa. Amma irin shugabannin Najeriya wani dan mutum yana shigowa kan kujerar ne da niyyar zai tara kuɗi.
A nuna ma wani guri a Abuja gidaje sun kai 500 ko 700, mutum ɗaya ne ya sace dukiyar Najeriya ya gina. Wai wannan ya je lahira sai a yafe mai. Suna iya ci, suna iya sha, suna iya zuwa makaranta, suna iya gina gida, duka fifilinsu ya lalata arzikin su, ya jefa su cikin wahala, ya jefa su a cikin bala'i, kawai sai ya je lahira Allah ya fi masa. Allah ba zalimi ba ne. Wa nara'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Mizani za a sa a auna. Ka zo duniya kai abin da dama, ka zalunci wanda kake so. Irin waɗannan shugabannin na yanzu, shugaban ƙasar yanzu wani uzuri zai bayar, kana zuwa ka ce ka cire subsidy, suka ringa mutuwa, wasu suka ringa tashin hankali, wani tun daga ranar ba ƙara ƙoshi a gidansa ba, wani ya sai da gidansa, wani ya sai da motarsa, wani ya sai da dukkan kadarorinsa yana cin abinci. Kawai sai ya je lahira a yafi mai. To ashe Bello Turji ma in ya je za a yafi mai. Da Malaka Talla, da Malaka Talla ne kowaye da su bubu duka su ma da suka kashe mutane sai ƙwace musu kuɗi, kawai suna zuwa sai Allah ya yafi musu. To ka danganta Allah da wannan ma ai kuskure ne. Da duk wanda ya ci aikin wani ko ya jefa mutane a bala'i, wallahi sai ya biya haƙƙi. In bai biya ba je lahira, hadisai da dama sun nuna da lada da alhaki za a biya. Kana da haƙƙi na zalunci, wannan yana da haƙƙi akan hannun wannan. To abin da Allah zai yi shine, wannan in zai biya a ranar alkiyama ladansa za a ɗiba a ba wannan bawan Allah. To sai zama ladansa ya ƙare, ko ba a gama biyan mutane ba, ya za a yi? To sai a rinka ɗaukar zunubin mutane gwargwado ana lafta masa. Da ya ƙarshe har ya zama bai da komai sai zunubi, sai a jefa shi wutar jahannama. Da haka wallahi duk wanda yake son ya shiga aljanna ya nisanci haƙƙin mutane. Duk mai son ya shiga aljanna ya nisanci haƙƙin mutane. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Muwatta, hadisin Abu Dawud da Sunan An-Nasa'i da Sunan Ibn Majah da Musnad na Imam Ahmad, wani bawan Allah fa aka je da haji yaƙi a Khaibara, a cikin ganima ya ɗauki waɗansu duwatsu na ado ya sata, mutumin nan ya zo ya mutu. Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wane ya mutu? Ya ce a tun da ya ɗebi kayan jama'a, ku je ku yi masa sallah, ni ba mai sallah ba. Duk da Albani ya yi magana akan wannan hadisi. In mun kalli hadisin Abu Qatada da ke cikin Musnad Imam Ahmad da kuma Al-Mustadrak na Hakim, Hakim ya ce sahihi ne. Sai da ana yi wa wani mutum kirki ne, akwai sallah, akwai azumi, akwai zama da jama'a lafiya, manzo Allah sai mai sallah. Amma aka zo aka ce wannan mugu ne, azzalimi ne, barawon gwamnati ne, yayi kaza, yayi kaza, manzo Allah ya ce ku je ku yi dan uwanku sallah, ba ne mutum banza sallah. Shi sa duk wani shugaban azzalimi, in dai an tabbatar azzalimi ne ya mutu, bai kamata a ga mutanen kirki su yi mai sallah ba. Ku ƙyale dai iska je su masa yan jagaliya. A ji a samu ɗan jagaliya shi ne gaba ya mai kabbara ko 30 ce ma. Amma mutanen kirki bai kamata su je su musu ba, saboda ba zai yi ku dinga jefa mutane a cikin musiba, a dinga samun muku wai idan kun wai in babu ku yafe ba Allah zai yafe. Allah ba azzalimi ba ne. Wani ma ya ce wa inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, ai Allah yana gafarta zunubai ne gaba ɗaya. To ya kan ka faɗi wannan a matsayin ka na malami, to baka san me ilimi ba. Shi sa as-Sakhawi a cikin tafsirin sa na tafsirul Qur'an al-Azim, ba tafsirul Qur'an al-Azim da Ibn Kasir ba, na Allah yaghfiru dhunuba jami'a, wannan jumlar mutlaka ce, ana mata taqyidi da cewa sai ka tuba in haƙƙi ne tsakaninka da Allah, ko kuma ka biya haƙƙi in tsakanin. Amma mutum sai zo bai karanta ba, kawai sai ya yi magana kai sake. Wannan hadisi da sai dan suka huta wasu sai ila akhirin bi'atin falam yaqbal man lam yaqbalha kana alayhi mithlu ala sahibi maqsin. Wajen dan uwanka ya laifi, sai ka iya da uzurin da ya baka. Wai zunubin da yake kanka kamar zunubin ɗan da rayuwa ne, ɗan cuwa-cuwa, mutumin da zai ci kuɗin wannan, ya ci na wannan, ya ci na wannan, ya ci na wannan, kai maka maka. Ba inda Allah ya ce in mutum ya ma laifi dole ne sai ka yafe. A shari'a dai tana so ka yafe dan kai ma Allah ya yafe ma. Amma in ka laifi ka ce ba ka yafe ba, ka yafe ba. Allah ya faɗa lallan yake ka yafe dan Allah ya yafe.
Ba kai laifi ba, amma sai a ce wani ya ba to kaddara ma to su waɗannan uzuri suka bayar, ba uzuri suka bayar ba. Kuma wannan hadisin ma hadisi ne da'ifi, kuma da'if ɗinsa shadid, ba hadisi ne da ake kafa hujja da shi ba, mai rauni ne. Bal ma a isnadin da Aisha, isnadin da ya cike zuwa ga Aisha radiyallahu anha, a cikin isnadin akwai rawin kazzab, akwai rawi makarici. Hadisin ba ta hanya biyar ya zo, ya zo ta hanyar Judan, ya zo ta hanyar Aisha, ya zo ta hanyar Abu Huraira, ya zo ta hanyar Jabir. Dan Abbas mai yiwa daga cikin sahabbai. Duka hanyoyin rauni gare su, amma zuwa na kafa hujja da su. Wallahi kai ba shugaba ba, ko talaka ne suke je lahira da haƙƙin wani, wallahi wallahi sai an yi kisasi akan wannan haƙƙi. Allah ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha, duk wani haƙƙi da aka ci sai an mayaro mai shi a ranar alkiyama. Yace hatta yuqada lishatil jarha min ashatil qarna, har akuya mai ƙaho da ta soki mara ƙaho sai an yi kisasi a ranar alkiyama. Cikin hadisin Bukhari da Muslim ya ce duk wanda yake da wani abu da ya zalunci dan uwansa, manzo Allah ya ce kai sauri ka warware kai da shi tun kafin ranar da babu komai sai dinari, ba komai sai lada da alhaki. Me yake nufi shine da ladan ko da alhakin ka za a biya duk zaluncin da kai. Amma me yake za a yi zalunci shine rashin kana'a. Inda kana'a za a zauna lafiya. Ya ƴan uwa, kana'a tana gadarwa da mutum wadatar zuci. Baka da abu amma sai a ringa ganin kana da shi. Baka da abu sai a ringa ganin kana da shi, duk ka tona kanka asiri. Shi yasa za ga sahabbai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa ya ce yahsabuhum jahilu agniya min at-ta'affuf. Wanda bai san halin da suke ciki ba shine aljahilu. Wanda bai san halin da suke ciki ba to yana ɗaukan mawadata ne saboda sun kame. Shine yahsabuhumul jahilu agniya min da an gari yana so ce ma jahili sai ce ma kan mutilka. Wajen aljahilu a haɗe take, amma wannan araba take, alja an raba sai hilu. In ka ji inda ka ji gargajiya ce ma kan mutilka, abin da ke nufi kai jahili ne, amma ba ba iya ganin ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysal gina an kasratil abd walakin wai wadata bace kawai kana da kadorori ko ina, gida a Abuja, a Dubai, a kaza. Wannan hadama kenan. Wadatar zuci wato ita ce wadata. Ka wadatu da iya abin da Allah ta'ala ya baka dan ka tsare kima ka tsare mutuncinka. Iya daga cikin fa'ida ta wadata da iya abin da Allah ya baka, zaka samu izza, ba wanda zai rena ka. Gidanka kawai abin da yake buƙata 3,000, ka tashi da 2,500, ka ce ai maneji, ka ja baki kai gum, baka tafi gurin wani 500 ba ko 1,000 ko wani abu, to zaka samu izza a cikin al'umma. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata ran ya zo gurin mala'ika Jibril, ya ce bai kiyaye abubuwa kamar haka. Na farko ne ya ce masa su wanda zai su, amma sai sun rabu. Duk wanda kake so ka rabu, ka sani duk wani wanda kake so sai kun rabu da shi. Kalli yadda sahabbai suke san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun rabu ko raba. Kalli yadda kake san mahaifin ko mahaifiyar ko rabu ko raba, ko ma ku rabu ka jira lokaci ko kai ka tafi. Abin da ka ga dama da shi za a yi masa sakamako. Duk abin da kake so je ka aikata, ga dama je kai sallah, kai karatun Qur'ani, kai addini, ka zama mutumin kirki, da wannan za a yi masa sakamako a ranar alkiyama. In ka ga dama zama dan iska tantiri, ka dinga yin abin da ka ga dama, to za ka je ranar lahira za a yi masa sakamako irin na tantirai, irin na tantirai. Za tiluhu ila sawa'il jahim thumma subbu fawqa ra'sihi min adhabil hamim zuk innaka antal azizul karim. Ku kama shi ku sashi a wutar jahim, ku narka dalma, ku ringa zuwa mai ita a katina. Sannan da abu na ƙarshe sai ce masa ka sani wato ɗaukakar mumini tana cikin sallar dare, izzarsa da buwayarsa Tana cikin wadatuwa daga abin da ke hannun mutane. Kullum ka wadatuwa da abin da yake hannun mutane, ka ringa nema a taskar Allah, ka ringa nema a taskar Allah. Amma kullum kowa zama dan maula, abin da mutum zai iya yi ba zai ba, sai dai ya jira a bashi. To mutum duk imaninsa idan yana baka, wallahi sai ya rena ka. In kana neman ka kaskanta, ringa mika hannunka gurin mutane, da kashe rena ka zai yi, Allah ya baka. Kuma wadatuwa da iya abin da Allah zai baka shi zai sa ba za ka je ka ci haramun ba. Yanzu sai ka samu mutum yana da gidan zama, yana da mota hawa, yana da abin da zai iya ya dan sa mai ya je kasuwa ya dawo, ko ya je office ya dawo. Amma a office din a nan zai ringa cuwa-cuwa, wai alkhairin office, wai alkhairin office. Shi kuma Allah yana tarawa, zaka biya a ranar alkiyama. Cutar da kai a kasuwa sai ka biya, sai ka biya. Duk wanda ka cuta sai ka biya. Amma an ka wadatu abin da Allah ya baka, duniyar nawa take, kwana nawa zaka tafi? Akwai mutane da yawa sun mutu ba su da gidan zama, amma suna da gida a aljanna. Akwai mutane da yawa sun mutu ba su da mota, amma yan aljanna ne. Akwai wani mutumin da ya mutu, ranar da ya mutu bai da ko sisi a duniya, amma ɗan aljanna ne. Don ka gane cewa ba dukiya ba ce abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake hukunta mutane a kansu. A'a, Allah yana hukunta mutane ne da imani da aiki na gari. Kuma idan ka fita kana nema, jihadi kake yi, Allah lada zai ringa baka. Kuma a wannan zamanin da muka shigo, ku daina yadda kuna sanya ƴaƴanku cewa karatun boko zalla. A'a, yaran a ringa koya musu sana'a, ana kai su kasuwa, ana kai su gurin sana'ar hannu. Kai ma uban ka ringa rage wa kanka burden da responsibility, saboda yanzu kuɗi kaɗan ɗan adam baya rayuwa da su. Kuma idan ma yanzu ka je kana aiki, yanzu duk mutumin fa da ya je yana aiki ana ba shi 300,000, ba ƙaramin albashi gare shi ba. 300,000 ba, kullum kana kashe 10,000 a ciki za a karya a gidanka, a ciki za a yi abincin rana, a ciki za a yi abincin dare. To saurana ina yara za su je makaranta, ina za a biya musu, ina za a yi kaza? Me ja mana? Saboda mafiya yawa daga cikin shugabannin da muka yi, ba abin da suke so sai dai su tace dukiyar jama'a sabai da ita su. Kaga mutum bai damu ba shi duk wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad. Hadisi ne yana da hatsari. Manzon Allah ce ba wani shugaba da zai jagoranci mutane 10. In dai ka taɓa shugabancin mutane 10, ranar alkiyama zaka zo ne a cikin sasari a ɗaure. Manzon Allah ce babu abin da zai fitar da kai sai adalci. Yanzu Allah ce kai ne kansila a gayawa, mutane ka jagoranta, ciyaman nawa ya jagoranta, gwamna nawa ya jagoranta, balle shugaban ƙasa, balle irin shugabannin yanzu suna zuwa kawai su jefa ku a bala'i. Ka san wannan da ya amsa tambaya a gaban Allah sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daure mutum za a yi da sasari, adalcinka ne kawai zai fitar da kai. Ni na tabbatar idan aka cakumo shugaban ƙasa ko gwamna a ɗaɗɗaure, ko da kai mabiyinsa ne, ka san wannan ba zai tsira ba, sai dai wata kaddara ta Ubangiji, amma ba zai tsira ba. Ina adalcin yake? Sun sace dukiyar mutane, sun yi manyan gidaje a waje da Abuja da ina ne. Ka ga mutum gida 100, wasu sana'a kai ka samu gida 100? To yan uwa, wallahi kar ka yadda kana talaka kuma ya zama ƙarshen rayuwarka wutar jahannama. Mu daidaita da Ubangiji, amma shugabannin Najeriya ba za ka daidaita da su ba, sai ‘yan kaɗan su ne suke da nufin gyara ga al'umma. Yawansu bai fi a ƙirga da hannu ba, bai fi a ƙirga da hannu ba. To idan muna son mu samu wadatar zuci, abin da zai kawo mana wannan na farko, al-yaqinu bi anna ar-rizqa maktubun. Ya faɗa hadisin Bukhari da Muslim, muna karanta shi a cikin arba'un an-nawawiya. Mutum zai kwana 40 a cikin mahaifiyarsa yana mani, daga nan ya zama gudan jini kwana 40, daga nan ya zama tsoka, sai a aiko mala'ika. In an aiko mala'ika zai rubuta masa arzikinsa, ya rubuta masa ajalinsa. Yadda ka san ajalinka sai ya same ka, wata ran an binne ka. Ala rizquna ma lahu min nafad, Allahu yabsutu rizqa liman yasha. Duk wannan ayin ka tuna, fabtagu inda Allahi rizq. Arziki a wajen Allah yake. Kar ka ɗauka wani ne wai ma mugunta, wai hana ka. Wallahi ba wanda isa hana ka. Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu.
Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli. In Allah ya nufin alkhairi ya same ka, ba wani wanda ya hana wannan alkhairin ya same ka. Abu na gaba, mu fahimci hikimar Allah wajen samun sabanin mu akan arziki. Na daga cikin hikimar na faɗa ɗazu, idan duk muka zama kamar Dangote a kuɗi, waye zai karanta da yanka a firamare? Dangote ya karanta a firamare ko sakandare ko jami'a, nawa ake samu? Zai wala ka samu professor da kuɗin sai ya wuce 500,000 ba. To Dangote zai zo ne, mutumin da ya kai matsayin Dangote zai tsaya ana bashi 500 a wata ne? Waye zai share ma masai? Waye zai gina ma gidan da kake ci? To Allah ya ka ne dan mu amfana da juna. Ya ƴan uwa, iya daga cikin abin da zai samu mu sani cewa shi arziki ba duk wani abu dan adam zai tunanin shi yake ba da arziki ba, Allah ne yake ba da arziki. Ba ƙarfi ne arziki ba, ba wayo ne arziki ba, ba karatun boko ko na addini ne arziki ba. A'a, shi arziki kaddara ne. In ka ga malami da arziki, to akwai jahilin da bai san bihin ba kuma yana da arziki ya mafi shi. In ka ga professor da arziki, akwai wanda ba zai iya ma ABCD zuwa Z ba, amma yana da arzikin da ya fi na wannan. Allah ne ya raba cikin hikimarsa subhanahu wa ta'ala. To lalle mu sani cewa, mu gamsu cewa raba arziki da Allah ya, to za a ga cewa shi talaka in an je lahira ba za a mai hisabi akan dukiya ba, amma mai kuɗi dole sai ya tsaya ya saurari hisabin dukiyarsa. Shi sa za ga a hudubomin da ake yi muna yara, aka yi mana dukiya sai ka ji an ce halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Ma'ana in halal ce za a yi hisabi, in ta haramce kuma uquba za ka samu a gurin Allah. Allah ya tsare mu. Ya ƴan uwa, Allah maɗaukin sarki, manzala sallama ya mana bayani dan kan mu damu da al'amuran duniya. Wani bayani ya mana? Mu kalla hadisin Abdullahi ibn Shikhir. Wannan Abdullahi ibn Shikhir sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqra wa alhaakumut takathur. Naje gurin manzo Allah sallallahu yana karanta alhaakumut takathur, mana dukiya ta shagalar da ku, ta ɗauke muku hankali. Yawan tara dukiya tsakaninku da gasa da ita ya ɗabe muku hankali. Wannan shine halin da ake ciki. Kowa ya zama busy, so ake ce yana da kuɗi, amma ba ruwansa da ilimin addini, ba ruwansa da ibada, ba ruwansa da kaza, ba ruwansa da kaza. Duk wani abu da shi ne zai amfane shi a lahira, kowa ya watsi da shi, kowa ya tafi neman kuɗi, wasu hanyar su ta halali, wasu hanyar su ta haram. To wannan shine ya shagaltar da ku, ya ɗauke muku hankali. Sai manzo Allah ya ce ya qulu ibn adam mali mali. Dan adam zaka ji na dukiyata dukiyata. Sai ce wa hallaka ya ibn adam min malika illa ma akalta fa afnait. Duk dukiyar da kake takama da ita, baka da komai a ciki sai abin da ka ci ya kare. Aw labista fa ablait, ko kuma ka sa ya to ya tsufa. Aw tasaddaqta fa amdait, ko kuma kai sadaka Allah ya zartar ma da ladan sadakarka. In ba wannan ba, me kake amfani da dukiyar? Rayuwarka za ka yi ka gama tara dukiyar, ka bar matanka bayan ka mutu su ji cewa dama ai kai ka riga ka tsufa shekara 50, 60, 70. Da haka yanzu tun daga dukiya ba ta samo yaro ita ta ringa mai hidima don ta ringa gwangwajewa a cikin rayuwarta. Wannan ba shine abin da za a yi ma da dukiyar. Shi isa dukkan mutumin da yake da dukiya yake son ya more ta a ranar alkiyama, wallahi ya yi ƙoƙari ya gina abin da zai gina tun kafin ta ƙare ko kafin ya mutu. Amma yanzu hatsarin da ake ciki, yara da yawa mun ga cases a kotu, uba zai mutu a ce a mai makaranta da islamiyya, ɗayan su ce to mu kuma mun yi wannan me za mu samu? Na san mutumin da ya ce dukiyarsa a raba ta gida uku, gida ɗaya a yi aikin addini, gida biyu a yi gado. Ya bar kuɗi sama da biliyan 10, amma yansu suka ce gaskiya ba za su iya ba, su ɗauke biliyan 3 da miliyan 300 kawai a aikin addini. To su kuma sami mai ga biliyan 7 fa ko 6 da 700 tana jiran su. Dan Allah mutane ne suke rayuwa ba su da 500,000, 200,000, 50,000, 10,000, mutuwa suka yi. Amma mahaifinku ya tara dukiyarsa, ku ce ba za a yi masa wai wannan al'amarin ba, ba za a yi masa abin da ya kamata ba. Wannan wani irin zurriya ce. To ya ƴan uwa, idan muna da wannan kana'ar, da a ce a Najeriyance al'ummar Najeriya tana da wannan kana'ar, da shugabanni ba su saci dukiyar gwamnati ba.
Da ma'aikata ba su saci dukiyar gwamnati ba, da ba a samu 'yan iskan yara a gari suna tara hanya suna kashe mutane akan waya ba, don kowa yana da kana'a kuma kowa ya ga zai koma zuwa ga Allah. Da ba a samu masu sai da ƙwaya a cikin al'umma ba, da ba a samu wannan ba. Masu sai da ƙwaya a cikin al'umma, hukuncin su ba shine hukuma ta kashe su, saboda barna suke yadawa a bayan ƙasa. Innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ard. Duk da ba a samu wannan lalatin a cikin al'umma ba, domin kowa zai wadatu da abin da Allah ya bashi. Da arzikin Najeriya yana nan a tare, mu ma sai dai a ringa shigowa ƙasar mu ana jin daɗin rayuwa. Amma a zo a ce mun yawa, mun yawa mun kai China, mun yawa mun kai India. Me yasa China suke jin daɗin rayuwarsu amma Najeriya ba sa ji? Ba mu da arzikin ne? Wallahi shugabannin Najeriya su ji tsoron Allah, talakawa su ji tsoron Allah, kowa ya koma gurin Allah, ya wadatu da abin da Allah ya bashi. Ka nema da gurin Allah, Allah ta'ala zai baka. Amma idan ka ce za ka rayu ta hanyar haramun, za ka je ranar alkiyama ladan da zai kai ka aljanna za a ɗebe shi a ba mutane, kamar yadda hadisin Abu Hurairah ya faɗa. Manzo Allah ya ce, kun san wanda za a yi taflisi ranar alkiyama? Sahabbai suka ce, man la dirham lahu wala mata. Manzo Allah ya ce wannan talaka ne. Wanda za a yi wa taflisi shine zai je ranar alkiyama ga lada na sallah, azumi, zakka, wannan ladan yayi qualifying sai shiga aljanna. Sai ya ci dukiyar wani, ya saci dukiyar gwamnati, ya zagi wani, ya wulaƙanta wani, ya yi wani kaza, ya yi giba, ya yi annamimanci. To ita kuma lahira hadisi ya tabbata cewa da lada da alhaki ake biya. Dan haka ga mutumin nan da ladansa, ga mutanen da suke buƙatar haƙƙi a gurinsa, sai a ɗiba daga ladansa sai a ba wannan, a ɗiba daga ladansa a ba wannan. Manzo Allah ya ce har sai ladan ya ƙare ba a gama biyan mutane ba. To ya za a biya? Waɗanda ba a biya ba sai a rage musu zunubansu sai a lafta masa. Kila da ma wannan zunubin ne ya hana su shiga aljanna, kaga yanzu za su shiga. To shi zai wayi gari bai da komai sai zunubi. Daga nan Allah zai sa a wurga shi a wutar jahannama. Da haka lalle kowa ya ji tsoron Allah ya gyara. Allahumma izzal islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikin wa dammir adaka ada ad-din wa ham yahuzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wulata umurina waj'al wilayatina fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله آجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه محمد نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبتها رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم.